Amaryar Maɗagwal.
Maryam, abin mamaki, baba ya miki magana aure ki fidda miji, sai kuma daga ke kira wani a waje baki ce ni ba. A tunanina ni da ke soyayya muke yi, ko me yasa kika yi haka?
Kaga, ni ban ɗauka a soyayya muke tsakanina da kai ba. A naka ƙaramin tunanin ka ɗauka cewa son ka nake yi, amma ni babu soyayya tsakanina. Wa ku me yasa ma wai ƴan uwa kuke haka da kun zo kun fara cin arziki sai abu ya zo ya fara nema ya wuce gona da iri? Kar ka ƙara tsallake limit ɗin da na ajiye ka. Kawai ka tsaya iya matsayin ka na ɗan uwa ne. Ba na so.
Maryam, duka yan uwa, duka family, kowa ya ɗauka shaƙuwan da muke da ke soyayya ce. Me yasa kawai za ki zo ki juya? Ko da wani laifi na miki, ya kamata ki faɗa mun. Ko dan mun faɗa miki cewa asalin abin da ke man ɗina ba ne ina son ki, Maryam. Kuma ke ma na san in za ki faɗa abin da ke zuciyarki ba ki ce ba kya so na ba.
A naka ɗan ƙaramin tunanin kenan, amma ba a nawa tunanin ba. Kaga, ka tsaya a matsayin ka na ɗan uwana. Kada ka sake kuskuren wuce gona da iri.
Maryam, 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 please, you have to understand. I really love you. Maryam. In dai ina raye, ba zan taɓa bari a auren nan ba. Idan kuma ya auren nan, ba zan taɓa bari a zauna lafiya ba. In dai suna na Al'amin.
Assalamu alaikum jama'a. To, ba tare ɓata lokaci ba za mu fara program ɗin da kama nan gurin. Kamar yadda ka sani da suna na MC Kasha, the number one MC in Kaduna State. To, abin da kama nan shine taron biki, wato reception ɗin Madagwal tare da amaryarsa Maryam, yarinyar General Muhammad Koiri. To yanzu kafin zuwan amarya da ango, abin da za mu fara shine ya kamata a ce a ɗan yi entertaining gurin, ko ba ka ba? Za mu kira wasu daga cikin dangin amarya da ango, su za su fara entertaining ɗinmu. To jama'a, na DJ, oya, give us the bismillah.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Tasiri da na kansu soyayya ita ce ta gabo silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Na samun waƙa very very cool and hot song for them. To amarya da ango, bari mu zuwa ana kowa da kowa ya tashi.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa ga angonin da shi da amarya wannan duniya. Tasiri da na kansu soyayya ita ce ta gabo silar aure.
Aure martaba daraja ne mai tarin yawa.
Ga angonin da shi da amarya wannan duniya.
Sun yarda da kansu soyayya ita ce ta zamo silar aure.
Yawwa, to yanzu next agenda ku shine za mu kira ɗaya daga cikin ƙawan amarya, wato Nafisa, za ta zo ta ɗan bamu kaɗan daga cikin tarihin amarya, wato a brief biography ɗin amarya. Nafisa, bismillah, jama'a ta ba mu jama'a. Bismillah, bismillah, Nafisa. Yawwa.
Salamu alaikum. Da farko dai suna Nafisa, kuma ni kawar amarya ce, wato Maryam. Maryam dai ta yi karatun primary ɗinta a Grace International School. Ta yi secondary ɗinta a Turkish. Yanzu za ta ƙarasa masters ɗinta a America. Maryam dai mutuniyar kirki ce. Ango sai dai baka yi haƙuri da amarya, saboda ita ba ta jin Hausa sosai. Turanci take ji. A nan ne ma ta fara koyon ɗan Hausa kaɗan-kaɗan. Kuma ina maka albishir cewa ka samu mutuniyar kirki, insha Allah za ta riƙe maka amana. Allah ya ba ku zaman lafiya.
A musu a tafa mata, a tafa mata, a ƙara tafa mata. To yanzu an yi na amarya zuwa na jagaba uban gayya, wato ango Madagwal. Za mu kira ɗaya daga cikin babban abokin shi, wato wanda zai zo ya ba mu kaɗan daga cikin tarihin shi, wanda shi ne Datti Bayya. Datti Bayya, a tafa mana. Bismillah.
Faɗi gaskiya mutumi na Bayya, faɗi gaskiya.
Assalamu alaikum yan uwa da abokanan arziki. Ko da MC ya ce kan na yi Indiyanci, so sai dai ku ɗan yi haƙuri da ni. Sakamakon rashin jin ango da ya muka taso tare da shi, aka ɗauke ni aka kai ni Indiya. Saboda ni dai na je na yi wayo a Indiya ne, a Chennai aka yanke min cibiya, a Hyderabad na yi wayo na to a nan Bangalore kuma nan dai muke ɗan wasannin mu muke kowa gaskiya ba sai an yi haƙuri. So a taƙaice dai zan ba da tarihin babban abokinmu ango wanda muka taso ƙauye tare, muka yi wayo tare. So ango babban abokinmu ne, ya yi primary a nan jami'a Kano unguwa uku, ya yi secondary a nan Foli wajen gidan gwamna, duk dai muna tare da shi. Sannan ya zo ya yi yaƙi da jahilci a Ado Bayero Mall. To dai mu dai muna mai fatan alkhairi, Allah ya zama da su gida lafiya, Allah ya sa su yi haƙuri da juna, saboda wasu abubuwan in na gaya ma sai kun zuba da gudu, kuma angon nan dai ba haƙuri gare ba, duka kullum sai mun yi faɗa da shi.
Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu je ga ajandar mu na gaba, amma kafin mu je ya kamata ce kira ango da amarya su dan cashe mana, ko ba gaba? Ai za mu so ga wasu ko wala ta ba musu mana. Ango mana bal, kai da amarya ka za mu so mu ba. Bismillah, bismillah, bismillah.
Amarya, taso, kin san na da magauta a gurin nan ne, gwara a ko liƙi ne a ɗan samu rage zafi. Da Allah da Annabi ba ku da sani sabulu. Ko gambo uban barayi waƙar.
Me haka? Mu za ka zama da mutunci.
Ba sani sabulu ba ko sani omo na rantsi da kai. Da Allah kai.
An daina yayin su ne. Da Allah kuna da ɗan ƙwai ruwa yau.
A sa
Sa ta sa ta.
To DJ, ya kan ke zuwa mana. Amurka ta kai zaman kama Amurka.
Ranar shagali mata sai ku yi shigar ku ta alfarma. An ƙona biki kusa ko dan ya fi kyau da bikin girma. Ranar shagali mata sai ku yi shigar ku ta alfarma. An ƙona biki kusa ko dan ya fi kyau da bikin girma. Ranar shagali mata sai
Ango, gaskiya ango kai da daban ne wallahi. Ha, to Allah ku je ku zauna. Jama'a, Allah ta kama ango. Hai, tun da nake kuma ga ango irin wannan ba. To, masha Allah. Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu je ga ajin da mu na gaba, amma kafin mu je ya kamata ce mu kira ango. Ango, bismillah.
Ni
Ka ka ka. Do Allah, do Allah, mallan ka kamata mu.
Ka san ba duniya da wajen ka ƙarya ne, abin da kai ta ce ne ba abin da ba ana haɗa La Casera da Five Alive da Maltina da wani.
Ba ga wani abin na sha kai kana ji kai riƙe ya za ka yi. Bai yi wa aboki na kaka ce wai tutu za ka yi bai yi wa.
Ranar murna.
Ango, to bismillah.
Kaga MC a jama'a, Allah na godiya da wannan fili da kuka zo kuka taya mu. Saboda haka ni yanzu zan iya barin ku at any time, zan iya zuwa in gaida mai unguwa.
Dan Allah, wannan irin rainin wayo ne. Mun kai awa nawa a waje muna jiran ku. Amma daga zuwan ka zaka wance mana wai mai unguwa ko me kace? Wallahi ko sarki ne inda ba zai shiga wajen dinan nan ba sai dai haka.
Bari in gaya miki, wannan mai unguwar ya fi sarki. Shugaban ƙasa ma in yi kiransa, billahi lazi ko a tsakiyar santarar Afirka ne aka je ana mutum sai an gana da shi.
Ba zai isa inda kake sani ba, wallahi babu inda za ka je.
Ba inda za ka je. Ba inda za ka je.
Yalla bai ba bai bai ba Allah ka kan banza da Allah ba yi ba. Kai, dole ka kora. Ka inna lillahi. Wannan ya zuban mana da mutunci.
To tutun ma yaro ya ka kare da shi bare na gari. Ato.
Ko kunya amarya bai ji da sauran mu abokanai da yan uwa da maka gayyata.
Ni wallahi hita ma garin gana ni dan ni ina ganin labarin ga har ga BBC ya.
Ya zuban mana da mutunci gara ne wannan gayan wallahi.
Zabgegen ƙato hitutu wurin reception. Ni an hano ga tabi'a wai ango ya zawo.
Ai ya kamata ka riƙe. Ko za ka ji ni.
Ni babban bakin ciki na ma kamata ya a ce in ma ya tashi yin tutu ni mai tauri dan mulli. Amma haka ɗaya wani ta yanke wanga.
Gwa matsayi fa ya dinga yi.
Ko da yake wallahi dole mu mai uzuri, ka san dan Kano madu ya cinye mai munda.
Duk kamata ka je a mai wankin ba.
Shege. Wallahi wallahi.
Kuma ya ɗanɗana kwalba ko malo ta fi 10 a wajen.
Na rinci da Allah na ga sufa ɗaya ga sha ɗaya ga. Misa ya baka riƙe ba.
Ya zan yi da shi? Ya zan yi da shi? In ban da wajen bikin shi ne ma na san da wuƙa zai zo. Da da ɗan iskan yaro ne kai kana ganin ƙoƙarin da muke a kan.
An daba na wallahi. Datti. Ni gaskiya amma ta ɗaya mu ɗaya cika jin nan.
To ya za a yi mu ɗan rage ni ma cinya so ko ɗaya mace.
Kai ya za ka mana haka?
Ka zuban mana da mutunci.
Ka zuban mana da kima.
Bikinka guda.
Ko ayi ba na wai. Kai in ma tutun za ka yi ai ya kamata a ce kayi mai tauri amma haka ɗaya kai zawo.
To kai ko dan murnar bikinka ba za ka riƙe shi ba, ka yi haƙuri.
Bariya da kai fa ne da na gaya maka mai unguwa ya yi kira. Kuma da kai muka je wajen Lado muka ci dan wake, muka ci zogale da yaɗiya da nama tun kafin mu je wajen biki.
Ka zuban mana da mutunci wallahi.
Kamar
ya rantse da Allah bikina murnar bikina kawai bai sa zan iya sati ban ci abinci ba.
Ni ba wallahi al'azimu bayan da za a yi mai unguwa in kira ban je na kai mai gaisuwa ba.
Ba ke to yanzu mun ji mu je mu rage mu kai ka mu ma nasiha ka ji tsoron Allah, amarya ma ta duba Allah da Annabi ma biyayya.
Ba a ji ka ga ba kai ya mana.
Ya kamata mu raka ka mana mu gaya ma kai da amarya Allah ɗaya ne.
Baban ta ya mun ɗin nasiha da zai mun. Hakku tu koya mun.
Raka ango da amarya tun shekara 500 da ta wuce ake raka ango a masa nasiha.
Na fahimce ku kaza kuke son ci, to ni ma kosai na biyo mata. Da Allah ku tafi.
Ba za mu ma nasiha ba. Ba nasiha. Kai mu za ka ci mutunci? Ga yanka tu. Dan iska. Ba za mu raka ka ba mu maku faɗa. Kai mu za ka ci mutunci? Mu za ka.
In Allah ya yarda sai ta yi ƙarfin ka.
Sai da malo tun da na a daidaita sahu muke da kai tun da ka ga na aure yan masu kuɗi kake mun bakin ciki.
To kana wani bugun gaba kai da an gaba ma auren jari.
Ba ka san mace ba ne. Ba ka san mace ba ne kai.
Kana cikin kafuna.
Eh, haka kurin ni na ga abokanai mayu To ba ƙosai na siyo kuma ni ba zan iya siya mata kaza ba. Tsakani da Allah in siya mata kaza ta hana ni sukuni. Yawwa, ni fa qara'ul ladina amanu ne. Saboda haka ta kakanmu za a yi. Ya ma mijinta ya kawo ƙosai da aurensu kuma ga yana suka shekara 70 tare. A kurin kaka za ta hana ni sukuni. A ba zai yi wallahi. Amarya! Wai wani ɗaki ma aka kai ki ne? Amarsu!
Shigo mai selfie ranar farin ciki. Amarya mai ango mai kashi a wurin.
Lodi, hada ke? Au ke ma hada ke? Wallahi. To ke ki samu ma ki samu wanda zai kwashe ki har yayi kashi a wurin ɗina ɗan rena hankali da har kike gaya min wani.
Ashe ma ni kicin na shiga kai. Billahi lazi kicin ɗin nan ni ko a ciki zan iya kwanciya. Kai, ko dai can ne ɗakin. Amarya!
Na ji ba komai. Ni dai shawaran da zan baki yanzu shine kawai ki tanadi kuɗin siyan nan.
A kamfanin napkin ɗin zan siya gaba.
Tun yanzu kin fara mata gori?
Gori ba.
Abu har da yi mata gori tun yanzu.
Tafiya ba yake da wanda.
Har da yi mata gori?
Saboda kin ga ko ina saki yake.
Amaryar Maɗagwal.
Sannan ku dai.
Ango ka sha ƙamshi.
Ƙawayen amarya ko? Yawwa, sannun ku dai. Amarya. Me ya faru?
Siyan bakin. Ka zo ka kama dangangelan amarya baka biya kuɗi ba?
Wai har yanzu ba a daina wannan bid'a ba ne?
Siyan baki ne bid'a? Ka ga malam za ka siya ka siya, in ba za ka siya ba wallahi babu kai ba ganin ta.
Kai ma kake faɗa mai siyan bakin ne bid'a?
To kun ga, ku kwantar da hankalinku. Ina nan na zo da kuɗi suna ƙasa falo. Mu je in sallame ku da Allah.
Ango, ango ka sha ƙanshi. Amarya, amarya. Ok, amma ka tabbata in dai muka fita baka biya kuɗin baki ba, dole zan dawo saman garin nan in yi biyayya. Zan yi waye duka. Amarya.
Ku je falo.
Mun bar ki lafiya.
Ku je falo. Bismillah, ku je.
Amaryar Maɗagwal, kiraikin wuce gwal, ki zama duniyar Maɗagwal, rashi ki zai sa ya ji daban. Amaryar Maɗagwal.
Ai dole ma ya ba da kuɗin.
Da gudu ma kuwa? Ku zauna ta nan.
Habiba, kin san kin fi mu iya ciniki ko? Yana fitowa kawai ki zabga mai kuɗi.
A'a, ban gane na fi ku iya ciniki ba. Ke baki gan shi ba ma? Ni ganin nake ba za a tafi wani abin arziki a wurin shi ba. Ke baki ga yanayin shi ba?
Baki gan shi kalar ƴar ƙauye ba? Ni wallahi ban san ma me ta gani a gurin shi tace tana so ba. Jibe shi wani
Ke dakata, mu ya fito kawai ya ba mu kuɗi.
Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Ka ga da Allah dakata. Dakata.
To me ya faru?
Ka je ka sallame su sannan sai ka zo. Ka zo min wani amarsu ta ango, amarsu ta ango ta a ina? Ka zo kana
Sai na sallame su yanzu za a gani.
Ƙwarai da gaske.
Amaryar Maɗagwal, kiraikin wuce gwal.
Ka je ka sallame su kawai.
Kai, kuna ina ne?
Amaryar Maɗagwal, rashi ki zai sa ya ji daban.
Sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Ƙawayen amarya ko?
Eh.
To Allah ya saka muku da alheri. Yanda kuka kawo min amarya ta lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Yanda na kwahi ƙawarku, Allah kuma ya kawo masu kwasa ku.
To ai muna da shi.
Eh.
A kasuwa muke?
Na sani, na sani, faratu. Saboda haka da Allah ku ɗan tahi muku iso bakin ƙofa.
Ba mu gane ba.
Gane ba.
Da Allah wannan wandon naka dan daina matso min da shi kusa da ni. Dan ka san abin kunya yanzu da ka aikata a wurin dina. Kar ko na gama ko daman ka dan daina dai. Yawwa, yanzu ba ma wannan maganar nake yi ba. Kuɗin siyan baki zaka ba da ko ya kuka ce?
Haba baiwa Allah, yanzu fi sabilillahi daga auren na yin fara da cin hanci.
Siyan bakin ne cin hanci?
A cin hanci ne hajiya.
Tambaye shi mu ji.
Kin ga tsakaninku da Allah, tsakaninku da Allah. Ni da abokanai na suka rako ni, me yasa ban ce a ba da kuɗin Zaria ba?
Kuɗin Zaria kuma?
Eh.
Ka taɓa ganin inda aka ba da kuɗin Zaria?
Shi fa wannan siyan bakin da ake na amarya tun kaka da kakanni ake yin shi. Mu kuma tun da muke bamu taɓa ji an ce wai za a sai wata Zariya ba ko kakakka. Sai da aka siyan bakin ta, ƙawayenta sai da suka sai baki. Ballantana kai da ka zo yaron zamani. Dole ne ka ba da.
Kakata babanta ne ya kai ta ɗakin miji. In baki sani ba ma yau ki sani.
Shekararsu 70 kuɗin siyan baki? Kar ki ƙara mun magana cin hanci da rashawa a gidan nan.
Ku kuna zaune ne ba za ku yi magana ba salon zan tashi in tafi nima in yi gaba dole ne malam ka ba mu kuɗin siyan baki.
To mu ba zamanin da muke ba. Saboda haka wallahi sai ka ba mu kuɗin siyan baki.
Dole ne.
Sai na ba da dole?
In ba haka ba Dole.
Bari ma ka ce kuɗin siyan baki kamar ka ba da shi, idan baka ba da shi wallahi komawa za mu.
Wallahi tallahi sai in ɗauki amaryan nan in koma da ita.
Ina?
In koma da ita inda muka fito da ita mana.
Wallahi ba za ku yi mun baƙin ciki.
Bari ka gani.
Wance wani
Amaryar Maɗagwal.
Kamar yadda muka sani, yau babbar rana ce wacce za a gabatar da bikin shagalin babban yarinya 'yar kwalisa. Wannan ba wata face Biba!
Biba yana nan tafe. Yahaya Hamza School of Health Science and Technology ta shirya wajen ba da ingantaccen ilimi ta fannoni daban-daban. Kamar su Community Health Extension Workers, Environmental Health Technicians, Health Information Management, Pharmacy Technicians, Medical Laboratory Technicians, Dental Surgery Technicians, Medical X-ray Technicians da ma sauransu. Za ku iya samun mu a Mando Kaduna, Neko Junction bayan Hajj Camp, ko kuma ku tuntuɓe mu a wannan namba kamar haka: 08030819005. Sai mun ji ku.